Banza saboda ku rena mulkin mai gari ko?
Ba mu raina ba.
A ku rena, wallahi ku rena.
Babu mu raina.
Kuma ni da na zama maka da huce zaka da akuya. Sai dai in ga yau ka wuce da ko. Higen gani, hige, iye, iye. To yanzu na kama akuya, na kama ka. Mu tafi. Hige mu je mu.
Ina za mu je?
Zai kake yi?
Bari in kira baba ne.
Wannan ni ba ubanka na kama ba. In kuma ubanka ya fito shi ma na kama shi. Kaga kama uku kenan. Mu je mu.
Ba fa mun je sai an dawo da ita ba.
Haka, riƙe, riƙe, riƙe shi, na biya miki yi harara ko riƙe shi. Duk da haka dai sai ya riƙe tukunya.
Sai na ta ina?
Mu je ta nan. Man da rashin kunya, mai gari bai ci nama ba, kun sani mai gari ba a cin nama, kun sa nama ya tsada a garin nan. Kaga, kaga, sauke masa kafa ko zai tafi duka. Haka to mu shi da kafa biyu.
Guduwa zai. Abin da nake gaya maka ya
Gaba ɗaya zalunci ne, zalunci ne a
gaya ma abin da aka
Kamar me?
Kwanaki nan fa yaro bakin mai kanti kawai saboda an binciki wanda ya aka siyo tumatirin a gurinsa bai biya haraji ba, sai da aka kama yaron nan ya kai tun da safe sai da yana a gurin mai gari.
Yawa.
Sannan sai da babanmu ya je ya biya kuɗin haraji aka je aka Wallahi
Tsabagen zalunci. Allah isansa.
to ya za a yi masa?
Yanzu shikenan ba wani ba wanda zai magana kai yanzu kai magana shikenan sai a ce sai ka yi.
Wallahi magana ma in kai kana faɗan magana ma ƙaga ma zai. Akwai wani yaron sa da ake kira ƙaura.
Eh, tsinan nan kenan.
Wallahi sharri sharri a gurin wannan mutumin.
Tsinan nan kenan.
Wallahi murmushi kai sai a ce zagi.
Allah.
Wallahi ta gurin in na je sai na cire takalma tun daga can baya zan wuce. Ko kallon gurin ba na yi, jikina yana rawa. Saboda idan ka sake mutum suka ganin ka ma aka yi a gurin sai a ce ai silifan da ka siyo kaza da kaza kaza da kaza sai an ka biya haraji.
To, ai baka san wani abu ba yanzu shi kansa aure ma sai ya baka iko.
Yi mana.
Sai ya baka iko.
Wallahi sai ka biya kuɗin limami. Kwanaki fa aka yi a maƙotanmu na gaya ma sai da aka je aka biya kuɗin limamin da za a kawo yi ɗaura auren. Ya ce ma gaba ɗaya shi ba za a ɗauko limami ba ma gaba ɗaya shi zai ɗaura auren. Sai da aka biya shi kuɗin haraji. Babu mutum babu dabba.
Me yake kawo haka?
Duk bulo kai bulo bulo dai da kake gani bulan siminti ko na ƙasa in ka buga shi sai ya ce sai ka biya haraji. Ko a Ingila ba a haka.
To ai ni ina tunanin da mai unguwa da dabba ɗaya kenan. Ko ba haka ba tunda dai a mulkin nan ba adalci.
Babu wallahi.
Yawwa kuma ni ina tunanin rashin ilimi ne ya kawo haka.
Wallahi.
Ka san kuma nan hanyar fa ƙaura ce.
Wallahi
Ya kamata mu nemi abin
ni kaina yanzu ka ga dai ta nan na biyo idan na gansu a can sai dai in bi nan. Ba zan koma gaskiya.
Ka ga ɗan iska ga da wuri ai sai mu tsaya mu ja mai ta bayyana. Ko sai ma nan dai to ai sai mu
Ai yanzu muka haɗa hanya za a iya biyu.
Eh mu je dai in muka je can sai mu rabu. Allah ya isa da wannan abu da ake.
Ya za kawai sai haƙuri.
Yanzu dan Allah ga tari, ina za mu sa kanmu?
Wannan magana in ba mun zo mun samu ana gaba ta malam ba. Ina za mu sa kanmu?
Kana ji ba harajin nan. Gona 5,000, aure 3,000.
Ka ji wai limamin ma da zai daura auren.
A'a.
Yana da tashi naira 3,000.
Salamu alaikum.
Rabka masa sallama.
Salamu alaikum. Ya za mu yi? So ake mu bar garin da iyayenmu da jikoki da yayayenmu.
Da gidajenmu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Akramaka Allah yana
Waliyin da zai ɗaura aure sai ka biya man.
Sai ka ba shi ₦1,000.
Akara maka lau. Barka dai. Barka dai. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Madalla. Wato, eh, akara maka lau.
Daushe sharo masa bayani daki daki.
Halin da muke ciki fa yanzu muna cikin wani hali. Gatari na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'una. Allahu akbar.
Saboda yanzu ɗazu-ɗazun nan mai gari ya ƙara haraji. Gona in kana da gona 5,000 haraji.
In kuma aure za ka yi za ka ba da 3,000.
3,000.
Harajin gona ₦5,000.
Harajin aure.
Aure ₦5,000. Angon da zai auri matan 3,000.
Amaryan ma a ba ta 3,000. Wali sai ka biya mar.
Shi ma wali ka ba da ₦3,000.
Haka.
Akara maka ku da kuke malamai. To ku bai kamata fa ku dawo aya, ku dawo hadisi, ku yi bayani.
Ku ba sa raji.
Na taɓa ku da alheri ba na tare numfashin ku.
Kware kuwa.
Kun ganna a gun taron nan da aka yau?
Malam ba mu ganka ba. Ba ka ba ka gun taron nan.
To duk wannan abu mu tattara shi mu bawa mai duka shine Allah. Mu bawa addu'a. Ma'aiki mai tsira da Akwai hadisi kudusi da ma'aikin Allah yake cewa Allah ya ce inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu muharraman bainakum fala tuzalimu. Na haramta zalunci akan kaina, ji mahalicci. Na sanya na haramta zalunci a tsakaninku, kada ku. To tun da Allah ya ce ka ai aka yi ba, kun san ai akwai sakamako. To ni addu'a. Mu ba wa Allah.
To shikenan. Shikenan za mu koma.
Na gode.
Allah ya saka da alheri.
Madalla,
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
masha Allah, madalla.
Madalla. Allah ya saka da alheri. To kai ka ji fa abin da a rama yi.
Tura kai bango.
Shi ma fa ba shi da ta cewa barawo a hannun mata.
Kware kwa kaga dole ya gudu.
Dole mu daina bacci mu kwana muna Allah ya isa, mu tashi mu wuni muna Allah ya isa. Ubangiji Allah ya saka mana.
Wai da wuhe ba dama mutum ya canza gari ne?
In ka canza gari, in ka canza gari jakinka fa. Ina za ka kai jakinka?
Eh, kware.
Shegen jaki nan daga gadon majaraba sai ika ta kai bai bar gari.
Ga shage harbi wallahi.
Gadon majaraba ce. Kamar ni dai wannan tsari dai.
Ka ji har mun manta ma hanyar da muka fito.
Mu je mu koma ta nan.
Wallahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ya ga.
Yarinya da Allah.
Ranka ya daɗe, dama na zo ne akan maganar taure na da aka kama. Juma'a nan nake ta sare zan kai shi kasuwa in ɗan samu wanda zan awo, ranka ya daɗe, kuma yaro na ya to da shi sai aka kama shi, shine na zuwan karɓa.
Allah ba kai ware bai da kunya. Duk garin nan babu wanda baya kallon masarautar nan da kima. Kuma babu wanda baya ba mu girma. Allah ba kai ware sai azu.
Ai ni ina ganin shi ba na yau ba ne.
Saboda ka kai ya garo.
Ma ranka ya daɗe. Ko tare kuka zo duniya da ƙasa kan mana rashin mutunci sai mun ɓata ma.
Ko kuna ta kiwata nama sai dai abinci sirri a kai shi kasuwa. Shi kuma yalla bai kuna bari shi da rogo da dankali ko? Dama can bai da kunya, Allah ba kai ware.
Yaro ne na yi ne
Akwai hukuncin dama ga kansa na zuwa gidan yari.
To, kai, tafi da shi.
Allah ba kai ware.
Dan Allah, dan Allah, ba a rufa min asiri, ba zan yi kyau a gidan yari ba.
An yafe maka zuwa gidan yarin.
To,
Amma matarka ka sako ta, ta yalla bai ce. Ka ɗau.
mai ɗakin nawa? Sake ta gaban mu.
Wannan da bai ce taka ce?
To, na sauta dan ka aika na binni a zuba na a gidan yari.
Yau in ma gidan yarin ka za kirikiri za mu kai ka can Legas.
Kai,
Gidan yarin arna can ta Legas za mu kai ka.
Dankalin da ka ci sadakin da ni. Dan Allah.
Tashi, tashi, ɗan banza hanyar ke maganin sauro. Sai tafiya kake a kan nade. Ba ka fito ba. Shige mu shige kusa nan. Allah ba.
Da hankali yaro.
Allah ba kai wani. Ai kana adalci a garin nan. Kana adalci. Zan samu a ce makabarta ma nan gaba ke biyan kuɗin ƙasa. Kaga an shuka mutum a ƙasa gaba ɗaya asara gurin muke yi.
Maryam, kwana biyu ba wani labari, ba ƴar takarda, ba wani bayani. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau wallahi, na yi tafiya ne. Na je gun kakanna, shi yasa ban aiko ma ba, kuma ina sauri.
Wallahi kin ga ku har na tsargi kaina, na ɗauka ko wani laifi ne miki.
Laifin me za ka mun?
A'a, to kuma ai banda abinki, ai zan iya miki wani laifin wanda ban sani ba kuma ke abun nan ɗinki, amma kuma ina tunanin ai tsakanin ni da ke ba wani laifi da zan miki wanda ba za ki gaya min ba ko?
Gaskiya ni baka mun komai ba, kawai ina sauri ne shi yasa ban aiko ma ba.
Kina nufin kenan a taƙaice ba ki damu da ni ba ma ke?
Ya za ka gaya mun?
A to ai in kin damu da ni bai kamata a ce a za ki tafiya ba ki sanar mu.
Amma dai ka san dai ina nan kullum ina yi ko? Kuma tafiyan ne ya zo cikin gaggawa shi yasa na.
Ai kuma kin san akwai wani abu, an ce shi so na haƙiƙa ai ba zai yiwu a ce kamar yadda aka faɗa haka aka ce so na haƙiƙa baya kushewa. To ya kamata a ce kin yi amfani da wannan kalma, ko ba gaskiya ba, a ce za ki tafiya kin tuna da ni, ko yaro ne ki aiko min ki fita ya fito a guje ya zo ya gaya min.
Haka ne. To a yi haƙuri. Shikenan, ba za a kuma.
To na haƙura, na haƙura.
Ka haƙura?
To ya ba wata magana?
Wallahi.
To kamar wacce ce? A to yanzu motsi kuma ke kin san abin matsalar da ake fama da ita a garin nan, kin san me garin nan, in kina neman ko in aka faɗa, in kina neman dai a taƙaice azzalimi, wannan mutumin azzalimi. Yanzu maganar da nake miki, maganar ɗaurin aure, ke sai an biya miki haraji ni ma.